Na'am, al-Ustaz Doktor ai ne babban su mu a wajen malaman Larabci. Na'am, a tare da mu akwai Alarama Alhafiz Ahmad Ibrahim Sulaiman daga Kano. Ai ba ku manta ba, dama shi ɗan biyu ne. Yanzu ba da bari kuma ba. A tare da mu akwai shugaban Izala na jihar Gombe, kuma organizing secretary na national yana nan a tare da mu. Akarmakallahu, sannu da zuwa. To kar mu cinye muku lokaci, akwai baki da yawa waɗanda suke tare da mu. Mu ne muku sannu da zuwa baki ɗaya. Yanzu za mu gabatar da shi babban malamin namu, a Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe. Tare da shi akwai Alarama Ahmad Ibrahim Sulaiman daga Kano. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن، فامتحنوهن، الله أعلم بإيمانهن، فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن، وآتوهم ما أنفقوا، ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا، ذلكم حكم الله يحكم بينكم، والله عليم حكيم. وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا، واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه، ولا يأتين ببهتان يفترين ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن، ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله، إن
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya ba mu zarafin haɗuwa a wannan babban masallaci na Juma'a a nan bakin kasuwa a kuma cikin wannan gari na Biyu a wannan jiha ta Borno, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci, lakca da aka shirya saboda 'yan uwa da iyaye mata. Jiya da daddare an yi wa'azi a ƙofar mai martaba sarki, mai martaba sarkin Biyu, Alhaji Mustapha Umar Mustapha na biyu, kuma aka ga ya dace su ma mata a yi musu wa'azi. Ya kamata a ce wannan wa'azi an fara shi tun ɗazu, amma saboda ba a samu daman kimtsawa da wuri daga masauki ba, aka taso ya zama na samu jinkiri. Amma duk zaman da kuka yi a wannan wuri, maluma sun ci gaba da wa'azi da karantarwa. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Ku kuma duk zaman da kuka yi, in Allah ya da cikin ibada ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna ahadakum lafi salati ma damat salatu hiya tahbisu. Ɗaya daga cikin ku za a rubuta masa ladan yana sallah matuƙar ya zauna yana jiran sallah. Idan ka zauna kana jiran lokacin sallah yayi kai sallah, to daga sanda ka zauna Allah zai ce a ci gaba da rubuta maka lada, kai ka fara sallah har zuwa sanda za a yi sallah. Wannan yana nuna duk sanda ka zo wajen aikin alkhairi, daga sanda ka zo kana cikin lada har zuwa lokacin da za a fara aikin alkhairi. Ballantana ma tun ɗazu malama suke gabatar da wa'azi. To ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Kamar yadda kuka sani, muna kan hanya zuwa Hau, inda za a buɗe babban masallacin Juma'a da ɗaya daga cikin 'yan uwa ya jagoranci gina shi. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Ba dogon wa'azi zan yi ba, amma ɗan kalmomi kaɗan zan faɗa domin mu cika wa rigar mu iska, saboda can kar kuma a sake makara ya zama ba a fara abubuwa kan lokaci ba. Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma yana faɗa wa matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce da su: "Wazkurna ma yutla fi buyutikunna."
واذكرن ما يتلى في بيوتكن، واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا.
Allah ya ce wa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Wazkurna ma yutla fi buyutikunna." Ku ambaci abin da ake karantawa a cikin ɗakunan. Cikin Ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abin da shi ake bitarsa tun lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake raye, kuma shi aka ci gaba da bitarsa har bayan rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Menene abin da ake ji yana tashi a ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Abubuwa ne guda biyu. Allah ya ce min ayatin lahi, wato na farko shine ayoyin Allah, Alƙur'ani mai girma. Kenan ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ake karantawa shine me? Shine Alƙur'ani mai girma. Ko yaushe Ƙur'ani yake tashi a ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun lizinci karanta Alƙur'ani mai girma. Idan matar manzon Allah tana cikin ɗaki, abin da za ka ji yana tashi a cikin ɗaki shine karatun Alƙur'ani, tana karanta Alƙur'ani mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta Alƙur'ani mai girma a cikin ɗakunan matansa. Kai Jibrilu ma yakan ɗauko wahayi ya kawo ya sauke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin ɗakin matansa. Aisha radiyallahu anha ta ce muna kwance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Jibrilu yakan kawo mishi wahayi. Abu na biyu shine wal hikima da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan abu na biyu da yake tashi a ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine bita ta sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda a nan ya karantar da waɗannan sunnoni. Kenan idan kina so ki zama cikakkiyar Ahlus sunna, to abin da ya kamata mu rinka ji ba dare ba rana a ɗakin ki shine karatun Alƙur'ani mai girma da sunnarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To mu yanzu wannan shine abin da yake tashi a ɗakunan matanmu. Na'am, wasu ɗakunan wannan yana tashi, amma akwai ɗakin da in ka je dare da rana abin da za ka samu shine gidan Badamasi. Ƙarya nake? Manyan mata, labari na, daɗin kowa da ke shi wannan daɗin kowa yanzu an wuce wurin. Da su ruwa mai malale duk wa'ina an malalar da su yanzu. Ya arhamar rahimin. Yaushe za ki bari wani abu ya shigaltar da ke daga karatun Alƙur'ani mai girma kina Ahlus sunna? Mata Ahlus sunna, ku gane wani abu, kina fa da bambanci da yar bid'a wacce ba ta san sunna ba. Abin da yar bid'a za ta yi, Allah ya ɗaga mata ƙafa saboda jahilcinta. Ke idan kika yi kin cancanci azaba a wajen Allah Maɗaukakin sarki, domin ke da ita ba daidai kuke ba, the difference is clear. Shi yasa matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah Allah ya ce masa wayannan matan ba daidai suke da sauran matayen duniya ba. Allah ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Allah madaukin sarki ce ya nisa annabi, ya ku matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba daidai kuke da sauran gama garin mata ba. Akwai bambanci. Yadda matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba daidai suke da sauran gama garin mata ba, haka ke mace Ahlus sunna ba daidai kike da mace yar bid'a ba. Me dalili? Saboda ke an ilmantar da ke, kin samu gatan yin karatu. Yar bid'a ta samu gatan yin karatu? Ba ta samu gatan yin karatu ba. Ai kamin Allah ya bayyana da maluman sunna su fara wa'azi a wannan ƙasar, mata ba haka suke ba. Ni na san lokacin da muke ƙanana, idan za a yi biki a gida, ranar maganar tsari an wuce shi, kowane ƙato yana iya shiga cikin wannan gidan. Amaryar haka za a tube ta tsirara da ita sai kamfai, wai za a yi mata tirgeza. An kwaɓa lalle, tana kuka, ana goga mata lalle, ana waƙa, kowa da kowa kuma ya shigo. Wani irin ta'addanci ne wannan? Da ba haka ake yi ba.
Yadda ake ke Ahlus sunna suka fito suka ce a ilmantar da mata, a karantar da su. A da wata tsohuwa ce za ta rinka yawo a anguwa, wai ita ce malama, ba abin da ta sani addini. Tana karantar da karatun macijiyar lahira, karatun kunaman lahira, karatun mai kwanciya ta tsakar ɗaki, karatun tsohuwa mai sace ladan sallah. Wa da wata tsohuwa mai sace ladan sallah, wai kin zo zaki sallah, bayan ki kabara harama, wai tsohuwar za ta shimfiɗa haɓar zaninta, ladan za ta rinka zubowa haɓar zaninta kamar yin dararo. Kina gama sallah sai ta kushe ladan ta tafi da banki. Kura da shan bugu gari da karɓar kuɗi. In ba kya so ta kwashe miki ladan sallah, to wai akwai addu'a da zaki, amma addu'a sai ki kabar harama. Idan ai kabar harama, an shiga sallah ko ba shiga sallah ba? An shiga sallah, sai aka kawo su kulle da su bugu, sallah ta yi ko ta ɓaci? Kenan wace tsohuwa ce ta sace wa matar da ladan sallah? Tsohuwa da ta kawo wannan addu'a ita ce tsohuwa mai sace ladan sallah. Da ki kabar harama sai ki karanta alhamdu ta kalkala, kula uzun kurciya tara na mun da za a hadu salwa barwa kera alam tara kaifa a kofin mugun ba sai ta rubuta da gudu. Yanzu wannan sakarci ya wuce ko bai wuce ba? Wani karatu duba madubi, karatu menene menene, haka ake ta kulle ana cikin shirme. Karatu yankan cibiya, wani karatu yankan cibiya. An haifo yaro malam akan sunna, tun nan da ya zo duniya za a samu wata tsohuwa ta fara diga masa bidiya. Zai kira wata tsohuwa, wai ta ce ta iya karatu yankan cibi. Kawai ta ɗauko reza, assalamu alaika ya Muhammadu, ka zo da kanka ba sako ba, kekekeke sai da baya yanka. Ahli sunna suka zo aka fara wa'azi, yan bidiya suka ce su ba za su kai matan su su koyi karatu ba. Ya za a ce wani ƙato ya je karantar da mace? Wai waye ƙato? Shine malamin islamiyya su zai karantar da ita saboda cin mutunci. Muka ce karantar da matan nan fa Allah ne ya ce a karantar da su. Ga aya a Qur'ani a suratul Tahrim, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Muka ce to ga aya a Qur'ani mai girma dai Allah ya ce a karantar da mata. Yan bidiya suka ce su ne ba su yadda ba. Muka ce ba matsala. Karantar da matan da wanda ya fara buɗe ajin mata shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga hadisi nan, mata suka ce ya Rasulullah, kai annabi maza ne ko har da mata? Ya ce ni annabi maza da mata ne. Suka ce to maza sun kwashe ilimin ka ya Rasulullah, kuma ka buɗe mana makaranta ka rinka karantar da mu. Manzo Allah ya ce ku rinka taruwa ranar kaza a wuri kaza, zan zo in karantar da ku. Manzo Allah ya ce gaba da karantar da su. Ɗan bidiya da tawili suka ce to ai shi annabi ne, in ya shiga cikin matan mutane bai yi laifi ba, ku annabawa ne da za ku je ku shiga matan mutane. Muka ce maƙiyin Allah, annabi ya san da irin ku za su zo nan gaba. Shi yasa in zai je makaranta ba shi kadai yake zuwa ba, yakan tafi da Bilal ibn Abi Rabah. Idan annabi ya mata wa'azi su ba da sadaka, Bilal ne yake karbowa. Shi kuma Bilal ba annabin Allah ba ne. Saboda haka annabi ya tafi da wanda ba annabin ba, an je tare da shi, domin ya san akwai irin ku matsiyata da za ku zo nan gaba ku kawo ta'awili. Suka ce eh, su dai ba su yadda ba. Muka ce kai ba matsala, jahilcin na in kayan daɗi ne a ci daɗi lafiya. Yanzu sun buɗe makarantun mata ko ba su buɗe ba? Saboda me? Tafiya ta yi nisa, an bar su a baya. Matan Ahlus sunna na karatu, su kuma an bar matansu da wankin ango da ɗauko amarya, a zagi uwar miji, a zagi uban miji, ana taure ya ji taure, taure kiki uwar miji da taure, taure kiki uban. Dan me sai uwar miji da uban miji ne ke da taure, ta uwar amarya ba a ambato da ba? Muka Muka ce a ci gaba da turawa. Tafiya ta ƙara tafiya. ‘Ya'yan Ahlus sunna da matansu ga ƙira'a, ga tafsiri, ga arba'un hadis, ga umdatul ahkam, ga bulugul maram. Tafiya sai ta tafiya mana. Su kuma aka ba su ba kabli balle ba ali. Akwai wanda yana aure da matarsa yar bidiya mana, an dare duhu na dukan duhu, sai yau amarya ya aure wata yarinya a Ahlus sunna mana. Uwar gida tana sallah, amarya kina zaune kina kallon ta, sai kin yi sallah tun farkon lokaci. Kika ga rafkanuwa ta samu uwar gida, kabli ta kama ta, kina jira in ta gama ta yi kabli, kin ga shiru ta buga sallama. Kin ɗauka to yanzu ta zama kali over, ta zama ba'adi. Ta gama ba'adin ma ba ta da niyyar yi, ta shiga wata harka daban. Ta ce yaya kabli fa ta kama ki. Uwar gida ta ce kabli, ta ce inna lillahi, ta zukur ta miƙe, ta ce da Allah ka nemo ita kamin ta cije ni. Ita ta ɗauka kabli sunan wata fara ce. Tafiya ta yi nisa ko ba ta yi nisa ba? Tafiya ta yi nisa. Akwai wanda ya aure wata yar bidiya, shi kuma Ahlus sunna ne. Da safe zai tafi kasuwa, ya ce ina je zan so miki ahalari saboda ki ɗan rinka ƙaruwa. Ta ce to mai gida, ni dai ban taɓa yin mai ahalari ba, amma ko a cikin maƙota mu za mu da wacce za ta taimaka ma. Ita ta ɗauka ahalarin wani sabon alayyahu ne da ya fito da ita ba ta sani. To amma kusa abin da zai ba ku tausayi, wanda ya ce ba zai ban matarsa wani ƙato ya karantar da ita ba. Idan ba ta da lafiya sai ya ɗauke ta kai ta ina? Ya kai wa wani ƙato, ƙaton ma ƙaton me? Ƙaton arne. A nan makaranta ita kaɗai ce ko da ɗalibai 'yan uwanta? A can asibiti ba ita kaɗai ce. A nan makaranta aƙalla malamin musulmi ne ko ba musulmi ba ne? A can asibitin ba arne ne. Da wallahi yau kwana 3 ba ma bacci. Me ya faru? Ya bayani, ya bayani, ya ce to fita daga waje. Sai a fita da shi daga waje a ajiye shi a kan wani benci. Ce to ke kuma kusa likitoci da suka koro har ɗan wani gado suke shiryawa da ɗan wani labule labule haka. Ya ce to ke kuma kwanta a nan, mijin fa yana waje. Wai zai auna ta, ko ina jikinta sai ya taɓa. Ƙarya nake. Shi kuma yana ina? Ya damu? Me yasa? Matsiyaci, tunda dai ba addini za a koya mata ba. Can sai an gama abin da za a ce to ya shigo. In ya shigo, ce ya likita ka bincika? Ya ce na bincika. Ka caje ta, ka caje ta sosai? Ya ce na. Ka ji zan da an bincika sosai? Ya ce a'a, kika damu, na caje ta sosai. Sai to ya za a yi? Ce biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma. Shi hankalinsa a kwance, tun da dai ba addini za a koya mata ba. Shi kawai maƙiyin Allah da manzo ne, abin da bai yarda ba shi ne a koya mata musulunci. To ke Ahlus sunna, sai Allah ya tsallakar da ke, ya kawo ki inda za a karantar da ke Qur'ani, a koya miki sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shin da Allah daidai kike da wancan? Idan kika saba wa Allah kin yi ganganci ko baki ganganci ba? To ya za a ce ba a jin Qur'ani a cikin ɗakunan ku? Ɗaki ki kullum banda kiɗa da waƙa ba abin da yake tashi a ciki. Qur'ani baya cikin ajandar. Wayannan waƙoƙin na 'yan kwaikwayo da Allah me kika karu da shi a ciki? Wanda ce to ana koyon soyayya ce. Ke da kuma masara ma ba gida kina magana kina koyon soyayya ki ba soyayya kike koya. Idan soyayya kike so ki koya, ki je gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai wanda ya koya wa duniya yadda ake gwada wa mata soyayya kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, Duniya mace tana da daraja, mace tana da kima. Suwa ake binnewa da rai kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ƴaƴa mata ake binnewa. Qur'ani ya zo ya ce bai yarda ba. Qur'ani ya taka wa abun burki. Qur'ani ya ce wa izal mau'udatu.
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Wanda ya binne yarsa da rai, dan Allah ya nuna maka magana ta girma sosai. In kiyama ta tsaya ba ma shi za a tambaya ba, domin an tambaye shi da sauƙi. A ita wacce aka binne za a fara tambaya. Allah ya ce bi ayi zambin qutilat, laifin me ta aka kashe ta. Wani ne da kidanka sai ga yaron yana kuka, ka ɗauko sanda, baka fara tambayar waye bugi yaron ba tukuna, da yaron ka fara me kai masa ya taba ka. Kaga wancan yana da hankali kafin ka jiyo kansa ya cika wa rigarsa iska da gudu. Idan yaron ma da shi aka daka an daka masa tsawa, to kai sanda za a buga maka. Shi yasa Allah ya ce ita al-mau'uda ita ce wacce za a tambaya. Kafin zuwan addinin musulunci, idan mutum aka haifa masa ya mace barin garin yake. Qur'ani ya ce ya tawara min alqaumi.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Allah maɗauki sarki ce wanda aka haifa masa mace ya tawara min alqaumi, ɓuya yake yi ya bar mutanensa. Min su imamu shira bihi, saboda munin abin da aka yi masa albishir da shi aka ce haifa masa mace. Ku duba cikin aljadid fil adab al arabi, Ibn Battuta lokacin da ya je ƙasar India bayan bayyana addinin musulunci, ya ce ya ga abun mamaki, sai ya ga mata, mace an mata kwalliya, an caɓa mata ado, an ɗora ta akan doki, ana mata kiɗa, ana kaɗa tambura, ana busa algaita, za ka ɗauka wata sarauniya ce, an fita da ita daji. Kenan nan sai tambaya, ya ce wai matan nan kan sarakuna ne? Aka ce me ya faru? Ya ce na ga yadda ake musu. Sai aka ce duk matar da kaga an yi mata haka an fita da ita, akwai wacce kaga ta taɓa dawowa? Ya ce ban taɓa ganin sanda suke dawowa ba. Aka ce to za a je da ita ne daji, ita da ranta a haɗa ta da gawar mijinta da suka mutu, a ƙone su tare. Ya ce sai ya je ya gano da idanun shi. Ran nan sai ga wasu mata guda biyu an ɗora su akan dawakai, an musu ado, ana tafiya tare da su, ana musu algaita, shi ma sai shiga cikin tawaga. Ya ce muna tafiya sai ga wani ya zo da gudu ya samu wayannan mata, ya ce da Allah kun je lahira kawuna ya mutu satin da ya wuce, ku ce ina gaida shi. Ya ce to za a isar da gaisuwa. Wata da danno ta ce gogona ta mutu yau wata 3, in kun je ku gaida su, matan su ce to za mu isar da gaisuwa. Ya ce haka muka rinka yi har aka shiga daji. Muna tafiya daji muka je wani wuri mai itatuwa da yawa, muka yi ta tafiya cikin wannan duhun itatuwa. Ya ce muka je wani wuri muka samu ruwa saman duhun itace, rana in ta hasko ruwan yana cikin inuwa, rana ba ta iya haska ruwa. Nan aka sauke wayannan mata suka wanke fuskokinsu, aka sake ɗora su akan doki muka ƙara gaba. Ya ce muna matsawa gaba sai muka samu wani wuri an hura wuta ganga guda biyu, nan an tara itace an banka wuta, nan an tara itace an banka wuta, ga wasu irin ƙatti sun riƙe labule sun kare wutar, ga wasu manyan gumaguman itace an ajiye a gefe. Ya ce aka zo da wayannan mata, ɗaya daga cikin matan ta zo ta kama labulen da aka saka ta janye shi. Ya ce wuta ce tana ci kamar duniya za ta tashi. Ta yi magana da yaren Indiyanci wanda fassarar da Larabci shine abin nari tukawwifuni, da wuta kuke bani tsoro, wallahi na san wannan wuta ce da za ta ƙona ni, to amma ya na iya in ban yadda a ƙona ni ba, azabar da za ku mun ƙara a ƙona ni in mutu ya fi mun sauƙi. Kowace mace aka ɗauko bargo na auduga aka naɗe ta a ciki, aka jiƙa shi da kananzir. Bayan an jiƙa shi sharar da kananzir, sai ƙatti guda biyu, wannan ya kama nan gefen, ita tana cikin bargon kamar tana cikin likafani, wannan ya kama nan, sai a yi majaujawa da ita, sai a jefa cikin wutar. Tana fadawa cikin wuta, waɗannan ƙatti sai su ɗauko waɗannan manyan-manyan itatuwa sai su danne ta da shi.
Haka za ta rinka mutsu mutsu tana ihu sai ta ƙone ƙurmus ta zama garwashin wuta tare da mijin nata da ya mutu. Amma idan matar ce ta mutu ta bar mijin, shi ba za a haɗa shi da gawar matarsa a ƙona ba, sai ya je ya sabuwar amarya. Akwai zalunci kamar wannan? Me ya zo ya yaƙi wannan? Addinin musulunci ya yaƙi wannan. Wa ya fara nuna wa duniya ƙauna da soyayya? Zamantakewa ta iyali, wa ya koya wa duniya nuna wa mace soyayya da zamantakewa ta iyali? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda nuna wa matarsa soyayya, Aisha radiyallahu anha ta ce idan manzon Allah zai tafi masallaci ko yayi alwala, idan ɗaya daga cikin matansa tana tsaye akan hanya da zai wuce, sai manzon Allah ya biyo kusa da ita ya mata kiss sannan ya wuce zuwa masallaci, saboda ya nuna mata soyayya da ƙauna. Masallaci zai je, wanda ya matarsa kiss zai wuce masallaci, mai kake tsammani in ya dawo? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan kana son mutum ka gaya mashi. Wani ya wuce sai wani sahabi ya ce ya Rasulallah, wannan da ya wuce ina ƙaunarsa. Manzo Allah ya ce ka gaya masa? Ya ce a'a. Ya ce je ka gaya mashi. Ya ce na bishi da gudu, na ce masa inni uhibbuka fillah. Shi kuma ya ce ahabbaka Allahu allazi ahbabtani fi, ina son ka dan Allah. Shi kuma ya ce Allah da ka so ni dan shi ya so ka kai kuma. Da wannan ne musulunci ya koya maka ka ce wa matarka ina son ki. Da safe in ka tashi ka gaya wa matarka I love you, ina son ki. Da rana in ka dawo ka gaya mata, da daddare ka gaya mata. Mutanen biyu suna ɗabbaka wannan sunna. Akwai wanda yana ɗabbakawa in tana amarya. In tana amarya kan za ka soyayya ruwa ruwa, bari ta haifi yaya bakwai ka gani. Tana haihuwa yaya bakwai bai ƙara gaya mata. Mun taɓa taruwa shugabannin ƙungiya na zaune, sai na ce a gwada mu gani wannan suna ana ɗabbakawa ko ba ɗabbakawa. Muka nuna guda ɗaya, da zan kira muku sunansa da ku yi dariya. Muka ce da kai za a fara, ya za a yi? Muka ce kira yi wa abin da kira matar ka ce mata kana son ta. Wallahi tana kwance ba ta da lafiya, kuma a sa hasbiri. Sai buga mata waya, ya ce assalamu alaikum. Ta ɗan yi shiru saboda ba ta saba irin wannan sallama da zai murya ba. Ta saba abun da shi wani tsawa tsawa kamar Janar Burtai yana ba da umarni a Sambisa. Ta ce wa alaikum salam. Ce maman wane, kin san me yasa na kira ki? Sai ta ce wai dakata, wane ne da gaske? Ya ce eh ni ne. Ta ce to, ma'ana ta ji wani sabon lamari da bata san shi ba. Ya ce abin da ya sa na bugo miki waya saboda in miki addu'a da godiya yadda kika zauna da ni tsawon shekaru na cikin girmamawa da mutuntawa. Kina nuna mun ƙauna da soyayya. Wallahi ina zaune kawai sai na ji na tuno da ki. Na ce bari in kira ki in gaya miki. Allah miki albarka. Ƙauna da kike nuna mun ba zan taɓa mantawa da ita ba. Allah ya ji kan mahaifinki Alhaji na ta'ala. Ya ce mahaifinki Hajiya Saratu. Wallahi sai ta fashe da kuka. Ba ta taɓa ji ba. Ba ta da lafiya a ranar ta warke. A ranar ta warke. Aka ce to kai kuma wane yi test. Yi test wa matarka. Ya rubuta na turo miki wannan test domin ga miki ƙaunar da nake miki da fatan alheri saboda zaman mutunci da muke waye waye waye. Sai ya tura. Kamin minti 2 sai ta turo ansa. Kun san me ta rubuto? Idan ka tsinci wannan wayar ne to ka sani wayar mijina ne. Ka tabbatar ka dawo da ita. Wato ita ma wata ta san kawai ƙarya ne mijinta ba zai rubuta wannan. Ai wannan shi ya kawo musulmai suka lalace da suka bar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka koma koyon soyayya wajen wa? Wajen turawa da yan wasan kwaikwayo. Yanzu bature da safe zai tafi ofis, Sai yau matarsa kisa kuma sai ce "I love you", sannan ya wuce. Idan ya manta har ya yi nisa sannan ya tuna, sai ya yi carry over. Daga can zai ce hi, ita ma ta ce hi, ya ce ni sai jefa mata. Ita ma sai ta canfe sai ta ci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an tambayi Aisha yana cikin gida me yake yi, ta ce kana fi mihnati ahlihi. In ka gaishe a cikin gida bai fito ba, matansa yake hidima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan taya matarsa aikin gida, ya taya matarsa shara, ya taya matarsa wanke-wanke, ya taya matarsa girki. Nawa ne cikin mazaje ke taya matarsa girki? Nawa ne? Nawa? Yanzu da zaki je gidan ana raba ko gidan farfeso Pakistan, ki samu matar shi ta sa shi yankan kubewa, ya tuka kuma kayan da na yana yi. Tsakanin ki da Allah kin zo mana labari ya zaki ce? Suke ce yanzu farfesa nan da yake mana barazana yana kuruwa, a can ya koma gida dan ƙara ta ce ni ya zama mijin hajiya. To in bai zama mijin hajiya ba, mijin wa kike so ya zama? Kenan a Ƙur'ani da sunna a nan za ku koyi zamantakewa da wa? Zamantakewa da iyalan. Mazaje magabata, idan kuna bin tarihinsu za ku ga abin da zai ba ku sha'awa a zamantakewarsu da iyali. Ɗaya daga cikin magabata, matarsa ta dafa masa kifi ya ci, yana so ya wanke hannu, ya ce ta kawo masa ruwa, ta ɗauko ƙaton buta ta ƙarfe, ya tsuguna, ita kuma da gaske tana zubo masa yana wankewa. Abinka da rauni irin na mace sai butar ta kubuce a hannunta, bakin butar sai ya sare shi a goshi, goshin sai ya fashe, sai ga jini yana kwarara a wannan lokaci. Hankalin ta ya tashi, bai gida lafiya, na fasa maka kai, yana nan wasu daga dariya yake. Ta ce ji ma ciwo kuma kana dariya? Ya ce ke kwantar da hankali ki, dama wurin yana mun ciwo, na tambaya aka ce sai na je wajen wanzan ya tsaga ya mun ƙaho. To yanzu kin ga kin fasa wurin, jinin da ke damun nawa ya zube, yanzu kin hutar da ni wahalar zuwa wajen wanzan, sannan kin sai min yan nerori na da zan bashi in ya gama mun ƙaho. Allah ya miki albarka. Wai ta ji masa rauni ne amma bai so ta gane an samu matsala, sai ya kwanta mata da hankali. Me yake tsammani idan mazajen da ba san suna ba ne? Sannan zai falle ta da mali bai nawa ya gani. Akwai wanda bai zai falle matarsa da mali bai sai ya yi bismillah. Wai saboda shi ya gane addini. Wai zai mali bai sai ya yi bismillah. Bismillah, Allahu akbar. Sai ka ce wanda zai tafi shi a jama'a. Eh, wai ya ji hadisi ya ce to abin da ba fara da bismillah ba, to ba albarka a ciki. To zai falle matarsa da mali bai sai ya yi bismillah. Ya ku mata, ku riƙe Qur'ani, ku riƙe sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah zai sa muku albarka, ya sa wa gidanku albarka. Shi yasa aljanu suka cika gidajen mutane, saboda banda kiɗa babu abin da yake tashi a gida. Shi kuma aljani babu abin da yake so kamar shagala. Sai ka ji aljani ya buge wannan, waccan ƴarta aljani ya buge, waccan ƴarta aljani ya, to dan me ba zai buge ba? Gidanki ba a jin Qur'ani. Akwai wacce bai kana jin waƙa yan wasan kwaikwayo har kuka take saboda ƙarfin imani. Eh, ƙarfin imani da su. Wai tana jin wasan waƙa wasan kwaikwayo ne, wai har kuka take tana share hawaye sharaf sharaf. Ana lafiya tana waƙar da ke ban sosai, ɗan Ladi ne ya yi ta a cikin fim ɗin Muƙabala a lokacin da aka hana shi auren Larai. Kuma Allah ya sani dai Larai shi take so, amma aka hana shi. Wannan kuma a cikin drama da wasan kwaikwayo. To waƙa duk sanda na ji, saboda haka da an fara sai ta fara hawaye tana kada kai. Ana ɗan wake a silba, yaya zan ci shi, ni ina jin kunya, dole ne in nemo cokalin silba in ci shi da ɗaya. Ki ci da biyu ba in kika dama. Subhanaka Allahumma wa